Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. الدرس الخامس: عقيدة الرازيين أبي حاتم وأبي زرعة. Za mu tashi darasi na biyar wanda zai magana akan littafi na aƙida wanda Abu Zur'atar Razi, Ubaidullahi bin Abdulkarim Razi, wanda aka haifa a shekara ta 210, ya rasu a shekara ta 264, yana da shekara 54, da kuma Abu Hatimin Razi, Muhammad bin Idris Razi, wanda aka haifa a shekara ta 240, ya rasu a shekara ta 327, yana da shekara 87 kenan. Sai da wato shi a Abu Zur'atar Razi, Ubaidullah bin Abdulkarim Razi, sai da irayu shekara 30 a duniya sannan aka haifi Abu Hatimin Razi. Kuma Abu Hatimin Razi ya fi shi daɗewa a duniya, amma shi kuma ya girme shi wajen shekaru, tunda shi ya shekara 87, shi kuma ya shekara 54 kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عقيدة الرازيين أبي حاتم وأبي زرعة.
Idan an ce aƙida, ma'khuzun min al-aqdi, al-aqdu war-rabtu wash-shiddatu wal-ihkam, shi ake kira aƙida lughatan. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, uqda kulli kenan. Awfu bil uqud wa min sharrin naffathati fil uqad. Al uqad jam'u aqd, shine ma'anarsa lughatan. Al aqdu al ashaddu wa rabtu wal ihkam bi quwwatin, abinda aka kulle shi, aka tifke shi, aka daure shi, aka tamke shi da ƙarfi yadda ba zai ware ko ya kwance ba, shine ma'anan asalin kalman aqadu. To aqida lugatan kuma shine ma'anansa kenan. Aqida istilahan shine jazmul qalb ko hukumar zihinil jazim, zuciyarka ta gamsu da abu 100%. In wafaqa al-haqqa fa huwa haqqun, wa in khalafa al-haqqa fa huwa batil. Haka shi sa ake samun aqida. In kace ina da aqida, sai a ce wacce, sahiha ko fasida? Da akwai al-aqidatu sahiha, akwai al-aqidatul fasida. Aqida as-sahiha shine aqidar da take wafaqa al-haqqa wal waqi'a, wacce ta dace da littafin Allah da sunna Annabi, ta ce aqida mai kyau. Yanzu kama aqidar mu akan cewa Allah shi kadai ne, ba haife shi ba, bai haifa ba, lam yalid wa lam yulad. To kuma da aqidar akasin haka, masu cewa Allah an haife shi ko ya haihu, to kaga wannan mu aqidar mu sahiha ce, su kuma aqidar su ce fasida. Haka nan aqidar mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai. Komai in ba Allah ba to halittar Allah ne. Isnainiya, tabbatar da isnainiya, mun yadda akwai Allah, akwai halittun Allah, ba na uku. Daga Allah sai halittarsa, ba ɗaya bane ba kuma uku bane. Da ko waɗanda suka ce ɗaya ne da Allah da halittar duk koma suke su cure, su mulmule, su lailaye, su haɗe, shi ne ittihadiyya ko hulul wal ittihad, wani ya shiga cikin wani, ko halittun su shiga cikin Allah, ko Allah shiga cikin halittun. Masu wannan aƙidar na hulul wal ittihad, kaga kenan wannan aƙidar fasida ce. Amma aƙidar da ta ce wallahu khaliqu kulli shay, ta tabbatar da abu biyu: al khaliq wal makhluq. Al khaliq lahu sifatuhu wa lahu zatuhu, wal makhluqat laha sifatuha wa laha zatuha. To wannan shine aƙida. Da haka aƙida, kowa yana da aƙida, sai dai aƙida mai kyau, akwai aƙida mara kyau. Da haka shine hukumar zihinul jazim, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya faɗa cikin Sharhul Aqidatul Wasitiyya. To abin da ake nufi aqida shine hukumar zihin aljazim: in dabaqa al haqqa wal waqi'a fa huwa haqqun wa maqbul, wa in khalafa al haqqa wal waqi'a fa huwa mardudun. Ha gani wa abin nan.
قال عبد الرحمن ابن أبي حاتم.
Qala Abdurrahman ibn Abi Hatim, Abdurrahman ibn Abu Hatim shine wato dan Abu Hatim din, shi Abu Hatim Razi.
سألت أبي وأبا زرعة عن مذهب أهل السنة.
Yace na tambayi babana, sa'altu abi, na tambayi babana, babansa shine Abu Hatimin Razi, Wa Abu Zur'ata, da kuma Abu Zur'atar Razi. Duk asalin garin Rayi ne, Rai. To sai ake ƙara zayin ɗin nan don ya karanta sosai, amma garin Rai ne, Rai can cikin wato yankin Khurasan. Wato Khurasan, a nan ne aka fara samun falsafa ta shigo cikin musulunci wajen yankin Iran ɗin nan, tunda dama akwai daula, tsohuwar daula ta Maguzawa. To mafi yawan waɗanda suka musulunta a yankin da ba su samu karantawa mai zurfi ba, ba su rayu a yankin Hijaz ba, wanda a nan ne musulunci yake da ƙarfi, sai suka zama ilimin addinin bai isa ba, kuma ba su rabu da aƙidunsu da suka baro na maguzanci ba, sai suka cakuɗa maguzancin da musulunci, sai suka haifar da wata aƙida kuma. Shine kaga bidi'o'in nan duk da suka ɓarko cikin musulunci, mafi yawa daga wannan yankin suka ɓarko. To shi ne ya ce ya taushe kuma Allah ya taimaki waɗannan manyan malaman hadisi guda biyu, Abu Zur'atar Razi da Abu Hatimin Razi, su suna kan tafarkin sunna, suna kan tafarkin hadisi, suna kan tafarkin wato manyan malamai da suka gabace su na Ahlus Sunna wal Jama'a. To sai aka fara kowa a nan, tunda guri ya riga ya cakuɗe, biɗa ta yi yawa, abubuwa sun gurɓace, dole ne ka bayyana taka aƙidar domin ka fita. Wanda za mu ga can ma Ɗabari ya bayyana tasa aƙida, tunda an tuhume shi da Shi'a, an tuhume shi da tawaqqufin lafazi, so shi ma sai ya bayyana tasa aƙida cewa ga fa aƙidarsa. So dole ne suka yi ta yin rubutu, kowa ya faɗi aƙidarsa domin kada a yi masa sharri bayan ya rasu a zo a ce aƙidarsa iri kaza ce.
عن مذاهب أهل السنة في أصول الدين.
Wato ya ce na tambayi babana wa Aba Zur'ata an mazahib ahli sunnati, menene matafiyar ahli sunna fi usuliddin. An ce ahli sunna shine ma kana alaihi nabiyyu wa ashabuhu min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq. Shine ma'anan sunna, abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake kai da shi da sahabbansa na aƙidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da halayensu. Kuma dama addinin gaba ɗaya ai abu huɗu ne, addini gaba ɗayansa abu huɗu ne: akwai imani, akwai ilimi, akwai ibada, akwai akhlaq. Duk bayanin da za ka yi addini ba za ka fita daga wannan hudun ba. Su ne saƙonnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su: imani, ilimi, ibada, akhlaq. Kuma duk inda ka ga mutum ya yi fice a cikin ɗayan hudun nan ya yi fice. Duk wanda ka ga ya tsere sa'a a cikin hudun nan zai tsere sa'a, ko dai ya fi ka imani, na'am, ko ya fi ka ibada, ko ya fi ka ilimi, ko ya fi ka kyawawan halaye. Sau da haka a nan ne ake samun tanafusi, a nan ne ake samun ziyadar imani da nukusani. To su sahabbai sun fi fice da imani, saboda su ne suka yadda a karan farko cewa Allah ya aiko annabi, kuma duk abin da annabi ne ya zo da shi gaskiya ne, daidai ne, ko labari ne ko hukunci ne. Sun yadda da labaran da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo daga Allah cewa wannan labarin gaskiya ne. Sun yadda da dukkan hukuncin da Annabi alaihi salatu wasalam ya kawo ko ya zartar ko ya faɗa cewa wannan hukuncin adalci ne. To da haka su suka yi fice a ɓangaren imani, kuma ga ibada ɗin, ga kuma ilimin, ga kuma halaye masu kyau ɗin. To tabi'ai suka zo su ma suka kwashi nasu. To su kuma zamanin tabi'ai ibada ta fi ƙarfi, saboda sun tarar da sahabbai su sun yi yaƙi ne, lokacin yaƙi ya fi yawa. Duk da za a wuni ana yaƙi kuma a kwana ana sallah, haka Allah iya be su. A wuni ana yaƙi, a kwana ana sallah. Sai ka ga cewa to ai an gaji, kamata ya a kwanta da safe, ko kuma ka ce ai an sha wahala da safe, ya kamata a kwanta da daddare, ko kuma an kwana ana sallah, kamata ya yi bacci da rana. To sai ka rasa kanu qalilan minan layli ma yahja'un, baccin su kaɗan ne. Yasa duk ƙarshen sahabbai ga mafi yawan rayuwarsu a ƙarshe makancewa su kai, saboda ida ba bacci da ƙurar yaƙi da rashin bacci. To kaga wannan shine.
وما أدرك عليه العلماء في جميع الأمصار.
Wa ma adaraka su biyun kenan, alaihi ulama, da abin da suka riski al'ulama a malamai, fi jami'il amsari, a dukkan garuruwan da suka kewaya, domin dukkaninsu sun yawon neman ilimi. Shi Abu Hatimin Razi shine wanda ya haddace hadisi 100,000.
Akwai wani ɗalibi ana karatu sai ya ce idan Abu Hatimin Razi bai haddace hadisi 100,000 ba, ya ce matarsa ta saku. Sai aka tashi aka tafi wajen Abu Hatimin Razi ɗin, aka ce ga wani ɗalibi can ya yi rantsuwa cewa idan baka haddace hadisi 100,000 ba matarsa ta saku, to yanzu ya za a yi? Sai ya murmushi ya ce to shi me yasa ya wannan rantsuwar? Ya ce je riƙe matarsa, bata saku ba, na haddace hadisi 100,000 har ma sama da haka. A gani. Shi kuma Abu Zur'atar Razi shine wanda ya shekara 40 yana limanci, tun yana ɗan shekara 14 aka naɗa shi limanci. Dama na ce muku shekara 54 a duniya, to yake ta limanci. To wata rana har zuwa ƙarshen rayuwarsa shine limami. Sai wata rana sai wani ya tambaye shi, wani ɗalibi ya ce gafata malam, na ga an yi rubutu, an rubuta ayoyin Ƙur'ani a jikin garin masallaci. Sai ya ce ai rubutu a garin masallaci bai halatta ba. Wasu malamai sun halatta, wasu sun ce bai kamata ba, amma ni ina cikin malaman da suka ce bai kamata a dinga rubutu a jikin katangun masallaci ba. Sai ce to ai gafarta malam, masallacin da kake ba da sallah gashi an yi rubutu. Ya ni ban taɓa gani ba, duk shekaru 40 ɗin nan da na yi ina ba da sallah ban taɓa kallon garu ba, tunda ba shi na zo kallo ba. Na shigo masallaci kaina na ƙasa, in kuma na yi sujjada ina kallon inda na yi sujjada ne. Na karama kalla.
وما يعتقدان من ذلك.
Wa ma ya ataqi da nazari akan ayoyin Allah da ya halitta, shi ma yana ƙara mutum imani. Ka ɗauki kuda, ka ɗauki sauro, ka kalli abin mamaki, sauro ɗan mitsitsin na amma ka ga hana ka bacci. Kaga wannan wata aya ce ta Allah. Kuma ga shi to shi me ya kashi shi fa cin abinci ya zo, ya zo shan jini ne. Kuma an ce saboda abin mamaki nasa ma yana iya tantance jinin da zai sha, akwai o kaza akwai kaza. In ya ji ba irin wanda yake buƙata ba ne sai ya zo ya yi tahlil tukunna, ya tantance kalar jininka, sannan kuma sai ya huda da allurarsa sai ya ɗebi abin da yake buƙata ya tafiyarsa.
والقرآن كلام الله.
Wal qur'anu, shi wannan qur'ani kalamullahi ghairu makhluqin bi jami'i jihatihi.
بجميع.
Alqur'ani ba halitta ba ne ta dukkan fuskokinsa. Me ma'anar dukkan fuskokinsa? Shine idan ana rubuta qur'ani to bakar Allah ake rubutawa. Alƙalamin da shi mai rubutun halittu ne, amma abin da yake rubuta ba halitta ba ne. Idan mutum yana karanta ƙur'ani, shi mai karanta ƙur'anin makhluk ne, hurufan da yake fitarwa makhluk ne, amma ƙur'anin da yake fitarwa ko ba makhluk ba ne. Idan ka haddace ƙur'ani, kai da ka haddace makhluk ne, ƙwaƙwalwarka makhluka ce, amma kuma abin da ka haddace ba makhluk ba ne. Shi ne abin da Imam Ahmad ya faɗa, wanda daga nan ne rushe ƙofar shigo da bid'a cikin addini.
وقال والقدر خيره وشره من الله عز وجل.
Suka ce kuma ƙaddara khairuhu wa sharruhu min Allah ta'ala. Abin da ya same ka mai daɗi da mara daɗi duka daga Allah ne, ba daga gare ka ba ne. Kai kawai sababi ne, shi Allah ta'ala shi ke kaddara komai, kai fa'ilin ne, kai mai aikata abin ne, amma ba kai ka halicci abin ba. Da haka ne maratibul imani bil qadar guda huɗu ne: alkitabatu wal mashi'atu wal khalqu wat tanfiz. Wato babu abin da zai faru a duniyan nan sai ya bi matakai huɗu: ilmuhu, kitabatuhu, mashi'atuhu wa khalquhu. Ilmun kitabatu maulana, mashi'atuhu wa khalquhu, wa huwa ijadun wa takawinu. Ilmun kitabatu maulana, mashi'atuhu wa khalquhu, wa huwa ijadun wa takawinu. Ilmun, kaga ba abin da zai faru sai ya shigo ta ilmin Allah. A haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Komai yana cikin sanin Allah. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za takasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Inna Allaha ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law yakunu kayfa yakun qabla an yakun. Ka gani, ilmuhu yashmal mustahilat wa ja'izat. Ka gani, mustahilat wa ja'izat wa wajibat wal bawatin wal zawahir wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ahata bi kulli shay'in ilma. Ilmuhu ghairu masbuqin bi jahal wala malhuqun bi nisyan. Babu mantuwa a cikin ilimin Allah, babu jahilci masbuki a ce Allah bai sani ba daga baya sani, ko kuma ya sani ya manta.
La yadullu rabbi wa la yansa.
وخير هذه الأمة بعد نبيها أبو
Wanda ya fi kowa daraja a cikin wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar ne Siddiqu.
ثم عمر بن
Saboda biɗa ma ta shigo na wasu na gaba Abubakar ne ma lamba ɗaya ba. To shi yasa yana cin aƙida ake sawo shi a cikin aƙida cewa sai na Abubakar shine lamba ɗaya. So waɗannan abubuwan da muka faɗa guda huɗu da ake fice da su, wa za ka haɗa shi da Abubakar ya tsere masa? Idan ana magana imani, shi ne tashi imani ma bai ce a bashi dalili ba. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni manzon Allah ne, ce na yadda. Aka ce baka buƙaci dalili bai ce ai ina da dalili. Wanda muka rayu da kai sama da shekara 40 muna tare, baka taɓa yi wa mutum ƙarya ba, ya zaka wa Allah ƙarya? To imanin kenan. Ilimi ko dama guri biyu ne kawai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji babu Abubakar, amma duk masu tarihin Abubakar suna cewa shahidal mashahida kullaha, duk inda Annabi ya shiga Abubakar ya shiga. To dama waye ilimin? Annabi ne ilimin. In kana tare da shi ba sai abin da ka kwasa ba. Dai kana tare da Annabi komai ka kalla karatu kake, tafiyarsa karatu ne, zamansa karatu ne, murmushinsa karatu ne, shirinsa karatu ne, shiga gidansa karatu ne, fitowa ka shine karatun. Kai ta kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai karatu kake. Na'am, shine karatun. To wanda yake tare da Annabi shekara 20 da kafin nan shekara 40, bayan nan shekara 20 da, to ya zaka ce karatu dai ana maganar zurfin karatu.
ثم عمر بن الخطاب.
Sannan Umar dan Khattab.
ثم عثمان بن عفان.
Suma Usman bin Affan.
ثم علي بن أبي
Dama sabanin sahabban ma ya fara ne daga kan Usman da Aliyu, amma ba su da saɓani akan Abubakar sannan Umar. Inda sabanin yake, Aliyu za a gabatar akan Usman ko Usman za a gabatar akan Ali, a nan ne aka samu saɓani. Amma kuma ƙauli rajihi ko ƙaulin da ya fi rinjaye shine sai an ce Usman sannan a ce Ali.
وهم الخلفاء الراشدون المهديون.
Su ne dai halifofin nan shiryayyu mahadiyuna, waɗanda suke masu shiryawa. Su ne shiryayyu waɗanda Allah ya shiryar da su, kuma su ne halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma surukansa, kuma sahabbansa, kuma dukkansu muhajiruna, kuma dukkaninsu Quraishawa.
وأن العشرة الذين سماهم رسول الله صلى الله
Sannan su goma na ragowan shidan, Talhatu bin Ubaidillah da kuma Zubair bin Awwam da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'id bin Zaid da kuma Talhatu da Zubair, da waɗannan su ne, da Abu Ubaidatu bin Jarrah. Su waɗannan su shidan su ne waɗanda suke cikon waɗannan hudun su zama goman da aka ba su bishara da aljanna. Ba su kaɗai ba ne, an yi wa mutum 313 bishara da aljanna, su ne wanda suka je yaƙin Badar. Qala la ittala ala ahli Badri faqala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Sannan an yi wa kuma wasu ɗaiɗaiku haka bishara da aljanna, kamar su Bilal, kamar su wannan mata baka da ta zo ta ce ya Rasulallah, ina da cutar farfadiya, kai min addu'a Allah iyaye min. Yace ko kuma in miki addu'a Allah ya baki aljanna. Ta ce to kai min addu'a Allah ya bani aljanna, amma kai min addu'a ko da ciwon bai ɗauke ba, duk sanda na faɗi kada na yi tsirara, don wata ran na faɗi sai na yi tsirara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata haka. To kun ga wannan duka an musu bishara da aljanna. Gana na Fatima, ita ce sarauniyar matan gidan aljanna. Ga Hassan da Husaini, su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, azwajuhu ummahatuhum, da Allah ya ce kada a aure su, kasi takaba. Duk wata mace in mijinta ya mutu za ta yi takaba, ko matar shehi waye ko malam waye, amma banda matan Annabi, saboda takaba alama ce ta karewa aure. To an mace ta yi takaba wata 4 da kwana 10, yanzu ta zama firi, kowa ma zai iya aurarta ko matar wace ce. Amma su matan Annabi ba sa takaba, saboda su ba za a aure su ba. Wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada, ka ku auri matansa a bayansa har abada. Sai Allah ya kira shi matansa, wanda kuma kaga inda za su kare takaba da sai a ce in ya wuce kenan matansa ne a duniya, matansa ne a lahira. To kaga wannan duk yan aljanna ne.
وشهد لهم بالجنة.
Kuma ya ba su shaida cewa su yan aljanna ne.
ونشهد على ما شهد به وقوله.
Mu ma mun yi shaida da irin da abin da Annabi ya shaida da shi, ko faɗarsa gaskiya ce.
وترحم على جميع أصحاب محمد.
Kuma muna neman rahama ga dukkan sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wa kaffu amma shajar bainahum, ko ba ma kutsa kai Cikin abin da ya gudana tsakaninsu sai dai mu karanta a matsayin tarihi, amma ka zama alƙalin da zaka ce to wane shine ya daidai, wane ya kuskure, wane akan daidai, kamar yadda Shi'a suke da Khawarij. Su Khawarij ma da su da Nawasib, su Nawasib su ne suka ce suka fasikantar da Sayyidina Ali, su kuma Khawarij suka kafirta shi, su kuma Shi'a suka allantar da shi. Kai, wato in kai daraja da yawa sai fitina kuma taimaka yawa. Kana ƙara daraja kana ƙara shiga fitina. Shi Sayyidina Ali da Allah ya bashi ni'ima da yawa, gashi sirikin Annabi, gashi Ahlul Baiti, gashi babban malami, gashi babban alkali, gashi babban jarumi, gashi babban kaza, babban kaza. Sai Allah ya jarabce shi da makiyansa da yawa, masoyansa da yawa. Masoyan ma kashi biyu, da masoya 'yan jabu masu wuce gona da iri. Sai da aka samu wato mazhabi huɗu akan Sayyidina Ali: masu cewa Allah ne, masu cewa annabi ne, masu cewa wasiyin annabi ne, masu cewa ma'asumi ne, masu cewa wato ha aka kuma zo masu cewa kafiri ne, masu cewa fasiki ne. Su Nawasib su ne suke cewa fasiki ne, Khawarij kuma suka ce kafiri ne. To tunda sun kafirta shi, su suka zo suka kashe shi ma. Dan wanda ya kashe Sayyidina Ali yana itikadin shi kafiri ya kashe shi, Abdurrahman bin Muljimul Muradi. To kaga wannan aqida ai ta munana. Ka kalli Sayyidina Ali wanda ba wata daraja da zaka daga wani ya samu, Sayyidina Ali bai samu irin ta ba. Amma ka ɗauki Sayyidina Ali ka kashe shi, kuma wai kana jin ma haka bara yake yi. Kaga musifa kenan. Da aka kutsawa cikin wannan, ka karanta tarihin sahabbai, ka karanta tarihi musamman daga shekara ta abin nan 40 bayan hijira, bayan khulafa sun wuce, ko kuma ka ce daga lokacin da 'yan tawaye daga Masar da 'yan tawaye daga Iraki suka zo suka yi tawaye, shine asalin tawaye ga shugaba.
وقال
Suka ce Sayyidina Usman bai iya mulki ba, sai ya sauka, ya fiye sanyi, sannan kuma yana sa danginsa su tuhumomi wajen 10 duk na ƙarya, har da cewa bai je Badar ba, ya gudu a Uhud, ya yi wa duk na ƙaryan banza da wofi, ko ba da shi aka yi bai Duwan ba. Sauran abubuwa da suka kawo duk shubuhoyi suka haɗa suka yi littafi, ko suka ce sai ya sauka, ya ki sauka, suka kashe shi. To daga nan fitina ta buɗe ƙofa.
وقال وأن الله عز وجل على عرشه بائن من خلقه.
Wa anna Allah ala arshi, Allah ya istiwa kan al'arshi istiwa an yaliqu bihi, yadda ya dace da Allah, ba irin na mutum ba, irin na Allah. In ka san yadda Allah yake, to irin istiwa'in Allah. Ba irin min khalqi, yayi nisa daga halittarsa da zati, amma yana kusa da su da iliminsa. Kama wasafa bihi nafsahu fi kitabi, kamar yadda wasafa ta kansa Alqur'ani, wa ala lisanin rasuli, da kuma harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
بلا كيف.
Ba za mu ce yaya ba. In ka ce kai fastawa, za ce al-istiwa ma'lum wal kaifu majhul indana.
أحاط بكل شيء علما.
Wasu'alu anhu bid'a. Ahata bi kulli shay'in ilma, ya kewaye komai da iliminsa, wato ya san komai kenan.
شيء وهو السميع.
Laisa kamisli shay'un, babu wani abu kwatankwacin Allah. Wa huwa sami'u, shine mai ji, sunansa mai ji kuma ji sifarsa ce. Albasiru, sunansa basiru kuma basar sifarsa ce.
نعم. والله تبارك وتعالى يرى في الآخرة.
Wallahu ta'ala yura fil akhirati, za a ga Allah a lahira. Wa yarahu ahlul jannati bi absarihim, yan aljanna za su ga Allah da idansu.
ويسمعون كلامه.
Kuma za su ji maganar Allah yadda Allah ya ga dama kuma kamar yadda ya ga dama.
كيف شاء وكما شاء. والجنة والنار حق.
Da wuta da aljanna gaskiya ne, tun an halicce su, tun kafin a halicci mutane sai da aka fara yin wuta da aljanna. Domin Annabi Adam ai ya shiga aljanna, kuma kaga ta gabace shi kenan. Kuma ya zo a hadisi, lokacin da Allah ya halicci wuta da aljanna ya ce wa mala'ika Jibrilu, je ka ga abin da na tanada don na farantawa masu ƙaunata, kuma ka duba abin da na tanada domin in bakantawa masu saba min ko maƙiyana. Ya je ya ga wuta ya ga aljanna.
وهما مخلوقة.
Yanzu haka wuta na nan da aljanna. Akan wannan ma akwai aƙidar da ta karkace, suke cewa wutan ma da aljanna babu ita, sai nan gaba za a yi su.
لا تفنيان أبدا.
Kuma su biyun ba za su ƙare ba, duk da Shekul Islam yana da ra'ayin cewa wuta za ta ƙare, cewa da ya ce sabaka rahamati gadabi. To wannan hadisin ya ɗauko ya ce tun da Allah ya ce rahamarsa tarin jayi fushinsa, to ai wuta fushi ce, to ita kuma aljanna rahama ce, kuma Allah ya ce rahamarsa tarin jayi fushinsa. To wannan rahamar ta Allah Na santa sai ya kashe wutar wata ran. Haka yace rahamar za ta yi tana so sai ta cinye wutar. Fushi ba zai dawwama dindin ta fushi ta tafiya ta tafiya ta tafiya ba, wata ran sai rahama ta cinye shi. Ta amma malamai suka ce a'a, ai wanda Allah ya ce khalidina fiha abada, to wuta za ta dawwama kenan. Ya ce a'a, wutar ce za ta kare, yan wutar na nan a ciki amma ta kare ita. To dai an masa raddi cewa dai ba haka bane, wuta na nan, zafin ta na nan, azabar ta na nan akan wanda za su dawwama cikin ta dindindin.
Wal jannatu thawabun li
Kuma ya fake da labisi na fiha abin nan haƙaba haƙaba hiƙib wa lokaci kenan. Tunda an ce lokaci kenan, abu lokaci zai wuce kuma da ba a sa lokaci ba ne. Abadan kuma lokaci ne da ba zai zo ba. Kaga lokacin da ba zai zo ba za a yi ta tafiya kenan. Akwai lokacin amma ko babu shi.
Fal jannatu thawabun li awliyaihi.
Yau fal jannatu, ita aljanna thawabin wato sakamako ne li auliya'ihi ga masoyansa.
Wan naru
Ita kuma wuta iqabun, wato azaba ce li ahli ma'siyatihi illa man rahim, sai wanda Allah ya ji kansa. Kuma dama shiga aljanna ma ai rahamar Allah ce.
Wasiratu haqqun.
Siraɗin da za a shimfiɗa wanda kaifinsa ya fi reza, sirantarsa ya fi allura, kuma sannan za a wuce ta kansa. Wani zai wuce pau kamar haske, wani zai wuce wul, wani zai wuce da gudu kamar ya hawo doki ko ya hawo raƙumi, wani kamar an sheko shi da gudu, wani ya tafi yana takama ya wuce, wani kuma ya afka ciki. Amma kuma akwai kalalib, akwai abin nan wato ƙugiyoyi da suke kama kafafuwan wanda suka ci amana da kuma waɗanda suka yanke zumunta da wanda tauhidinsu bai tsaya ba. Allah ya tsiratar da mu da rahmarsa. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sallim sallim, Allah ka amintar a wuce lafiya. Amma duk da haka ana kifawa ciki ba kaɗan ba.
Wal mizan allazi lahu kiffatan.
Yace akwai mizani kuma, shi wannan mizani ma'auni ne na lahira, kalarsa dai bamu sani ba, amma lahu kiffatani, yana da hannu biyu, da in an ɗora haka ya rinjaye, in an ɗora haka ya rinjaye. To me za a auna? Wasu ce za a auna mu ɗin kai za a ɗauka a ɗora. Sai wasu ka ce a'a, aikin mutum za a mayar jismi a ɗora. Wasu ka ce a takaddun na alhaki za a ɗora anan, a ɗora na lada anan. To kowanne za a auna dai daga cikin ukun, ko duka ukun za a auna, ko biyu ko ɗaya. Allah dai ya sa namu ya rinjaya. Shine.
Yuzanu fi a'malil ibad.
Za a auna ayyukan bayi.
Hasanuha wa sayyi'uha.
Mummunan da kyakkyawan duka. Kuma wannan sikelin da za a yi wannan awon da shi gaskiya ne.
Wa qala.
Kuma su biyun sun ce
wal hawdu al mukarramu bihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam.
Wal haudu, wannan tafki na Kausara, almukarramu bihi nabiyuna, wanda za a karrama annabinmu da shi, haƙƙun gaskiya ne. Sauran annabawa ma suna da nasu a hawat ɗin, kowa yana da nasu haudin, amma na annabi shine babban. Shine yace farinsa ya fi madara, zaƙinsa ya fi zuma, ƙasar da ke cikinsa kuma miski ne, sannan kuma wato kofunansa adadin taurarin sama. Shi kawai so ake ka sha ko so ɗaya ne, in ka sha to har abadan abada ka daina jin kishirwa. Duk abin da ga aljanna suna ci na sha'awa ne, ba wai na yunwa ba ne. Ba a yunwa aljanna, sai dai kawai ka ji sha'awa ka ci kawai. Shi yasa zaka ga aljanna an fi magana akan 'ya'yan itace. Duk da ake wasafa aljanna za ka kayan itace aka fi kawowa. Naman ma sai aka tashi kawo nama sai aka kawo na tsuntsu, wa lahmi tsairin mimma yashtahun. Da dama an ka ci shinkafa akan dora ma cinyar kaza a sama. Ha gani aka ce wa lahmi tsairin. Shi lahaman tsariyan ai wannan magana kogi ake ko ba magana aljanna ake ba cikin Suratul Nahal.
Wa shafa'atu haqqun.
Shi ceto gaskiya ne, Allah ka sa mu cikin ceton annabi da Qur'ani.
Wa anna nasan min ahli tauhid.
Kuma akwai wasu mutane da suke da tauhidi za su fito daga wuta da ceton annabi sallallahu alaihi wasallam.
yakhrujuna min
Kuma wannan ceton gaskiya ne, shi ma kashi kashi ya kai kashi 10 ceton.
Wa azabul qabri haqqun.
Dumumuza mutum a kabari gaskiya ne. Mutumin da bai zo da tauhidi ba, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, ya kasa amsawa, da ko mutumin da ya zo da tauhidin amma kuma yana annamimanci, da ko mutumin da ya zo da tauhidi amma ko baya da tsarki, bai iya alwala ba, bai iya tsarki ba, to waɗannan duka za su sha wahala a kabari.
Wa munkarun wa nakirun haqqun.
Su masu tambayar kabarin, ɗaya sunansa Munkar, ɗaya sunansa Nakir. To su biyun gaskiya ne, za su yi tambaya kuma Allah ba mu damar amsawa.
Na ji wani irin mulhidai ɗin nan, irin masu ilhadin nan, wai ce wai mutum ya mutu aka ce man rabbuka, ce ni za ku wa wanda, to ku bari in huta ma mana. Daga zuwa na sai ku fara tambaya, ku bari in huta mana, dan jira. Su ce to bari mu je mu huta. Sai su bashi wasu ya huta, wasu an ji masu da su ce man rabbuka, ce yanzu ni za ku tambaya, yanzu Allah sai an ma tambaye ni. To kuma man rabbukum, man rabbukuma, kaji sun mai da lahira wasa. Wasa ne wannan ko? An mai da lahira wasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya turo min ne ta mamaki, na ce a ce akwai wanda an tura muku ko? Kun gani?
Ba mu gani ba. Na gani.
Ka gani ko?
Ai yana cewa ma duk mala'ikan da ya yi maka haka bai da kunya.
Ai abin fa Allah dai ya tabbatar da mu. Tafiya ta yi nisa, abubuwa mutane suna sakin baki akan abubuwa na lahira don kawai abin ya zama kamar wasa. Ya zama kamar wasa, an ɗauke shi wasa.
Kuma suna cewa wai duk mala'ika ɗaya ne, kowanne sunansa Munkar ne, ko ba su sani ba.
Mala'ika biyu ne. Ba wa ce ɗayan ne, tunda an ce Munkar da Nakir, Munkar da Nakir aka ce, ai ba munkarin nakirin ba. Tunda aka sawa a tsakiya kuma sai an yi wani shir. Ka taɓa ganin ya shiga tsakanin abu biyu? In ba bambancin sifa ba ne. Munkar da wa, da ba ci aka yi munkarin nakirin ba. In an ce munkarin nakir ya zama sifa da mausuf ko? Ya zama abu ɗaya ne kenan. Amma munkar wa wa.
Kamar raqibun atidun kenan.
Yawwa, kamar raqibun atidun. Ya tura wani abu, ina jin ma na goge shi, abin haushi.
Ina ganin kamar abin da yake faruwa na yanzu ina nan kamar al'umma ba karantar da su ake ba, kawai abu ake yi ba tare da karantar da su ba, abubuwan da suke faruwa ɗin.
Na me, na lahira?
A na sakin baki mutum da kuma abin nan, mutum na ga ba wai asalin karatu a karantar da mutum ba, kawai ya shiga abu ne ta ka.
Ta ai dalilin da yasa kenan malamai suke ta rubuta waɗannan littafan don su faɗakar da mutane illar waɗannan abubuwa. To mu je dai.
Wal kiramul katibuna haqq.
Wal kiramul katibuna, da Allah ya ce wa kiraman katibina ya alamuna ma taf'aluna. To waɗannan masu rubutu ɗin nan, sakatarorin da suke rubuta mummunan aiki da kyakkyawa, to su ma haƙƙun gaskiya ne, kuma suna nan suna aikinsu.
Wal ba'thu min ba'di al maut haqq.
A mutu a tashi, wannan gaskiya ne.
Wa qala wa ahlul kaba'ir.
Kuma sun ce al kaba'ir, masu aikata sabo duka, fi mashi'atillah. Mutum ya mutu yana sabo bai tuba ba, to an ce ina makomarsa, sai ka ce fi mashi'atillah. Allah sai inda ya ga dama.
ولا نكفر أهل القبلة بذنوبهم.
Wala nukaffiru, ba za mu kafirtar da ahlul qiblati, masu kallon gabas ba, bi zunubin, saboda suna laifi. Mutum yana sallah yana sabo, yana sallah yana shan giya, yana sallah yana luwaɗi, yana sallah yana sata, yana cin riba, ba za mu ce masa kafiri ba har sai ya halatta abin.
ونكل سرائرهم إلى الله.
To mu bar asiransu tsakaninsu da Allah, shi ya san me zai musu, amma dai muna jiya musu tsoro fa.
ونقيم فرض الجهاد
Kuma za mu tsaye da farillan jihadi wal hajji da hajji ma immatil muslimina, wato tare da shugabannin musulmi, fi kulli daharin wa zamanin, a kowane yanayi da zamani. Kowane zamani ya zo dai jihadi na nan. Me jihadi? Shine difa, addifa an addini, a kare addinin musulunci daga mahara. Sai a yi amfani da me to ake kawo harin, da irin makamin da ake harin, to da irinsa za mu kare. Idan na magana ne, to mu ma sai mu dinga magana. Idan na rubutu ne, mu ma sai mu rubutun. Idan na social media ne, mu ma sai mu shiga social media mu mamaye da karatuttuka, mu cika ta. TikTok din duk mu cika shi da wa'azi. Duk wata barna da za a shigo da ita, mu ma mu shiga mu toshe gurin da irin makamin da aka zo mana da shi. To shi nashrul Islami wa difa anhu, yaɗa musulunci da kuma tsare shi, su ne cikon waɗancan abubuwan guda biyu, guda huɗu da na faɗa. Ragowar aikin da kuma su ne suke kan musulmi bayan Allah ya baka imani, ya baka ilimi, ga ibada, ga halaye masu kyau, to waɗannan abubuwan guda huɗu kai ma sai kai tallan su, ka tallata wa wasu musulunci. To shine nashrul islam wa difa anhu, da kuma tsare musuluncin, a hana mutane su dinga cin mutuncin addini ko suna taɓa haƙƙin Allah da sauransu. Kamar yadda malamai suka haɗu na duniya suka yi hukunci akan Ahmadiyya. Ahmadiyya wata ƙungiya ce da suka yi da'awar cewa ba Annabi Muhammadu ba ne annabin ƙarshen zamani, akwai wani annabi ɗan Indiya sunansa Ahmad Mirza Ghulam Alƙadiyani.
Suka ce shi ma annabi ne. Duk ma hadisan da suka yi magana kan Annabi Isa, ishara ake zuwa gare shi, shine mahadin. Kuma ƙasar Ingila ta ba su kuɗi, ta ba su kayan aiki, ta giggina musu marakis, saboda su ba wanda suke jin haushi a duniya Ingila irin Muhammad, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma sun fahimci shi ne ma addinin gaba ɗaya, domin da zarar ka taɓa martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka rushe addini. Shi yasa duk wanda ya zagi Annabi sai su bashi mafaka. Duk wanda ya zagi Annabin ya je Ingila, sai a bashi masauki. Nisa Allah ya kiwa ƙasa albarka. Ita tare ni ƙasashe da yawa, amma duk an zo an wuce ta, sai munafunci kawai.
Ci gaba da wannan.
ولا نرى الخروج على الأئمة.
Wala naral khuruj, ba ma ganin wato tawaye alal a'immati. Wato wannan magana da wasu ke ga kamalu sunna matsorata ne da suke cewa ka aiwa shugabanni tawaye, shine ainihin jarumta. Babu inda aka yi tawaye aka zauna lafiya. Ka dai duba Iraki yadda ta koma yanzu, lokacin da Ahlus Sunna suka ta cewa kada ku yi fada, kada ku ɗauko rigima, ku zauna duk da zaluncin da ake muku, ku yi ta haƙuri. Kana cin abinci, kana zuwa masallaci, kana zuwa makaranta, akwai firamare, akwai sakandare, akwai hadda Qur'ani, akwai kaza. Ku yi ta haƙuri da ɗan wannan zaluncin da ake muku ɗin, a ɗan hana ka magana, ɗan mammare ka ɗan, ku yi haƙuri, kan ɗaiɗai ko ake yi, ba kan al'umma gaba ɗaya. Suka ce su san musu yadda da wannan aƙida ta Ahlus Sunna cewa kada a yi wa shugabanni tawaye ba. Yanzu da aka yi, ina Iraƙin take? An rushe makarantun, an rushe gidajen, an kashe miliyoyin mutane, an sace kuɗin ƙasar, kuma har yau ɗin nan kashe mutane ake ta yi. Libya da suka wasu suka samu malama Ahlus Sunna, suka ce abin nan Kaddafi yana zalunta su, aka ce ku yi haƙuri, akwai abinci, akwai sutura, akwai zaman lafiya, akwai masallata, akwai kaza, ku ƙyale shi, in yayi shekarunsa tafiya zai, wata ran Allah zai kawo canji. Suka ce sam, su ƙasashen Amurka sun ce ayi zanga-zanga, ayi tawaye. Yau da aka yi zanga-zanga, ina Libya take? Gabaki ɗaya ƙasar ta lalace, zubar da rayuka ake ta yi, har sai da kai saboda lalacewa ƙasar ana kasa mutum akan titi, ana sai da shi yadda ake sai da nama. Haka za ka an kasa mutum kamar awaki. Ni kai na akwai yaron da na fanso, wani ɗanmu da aka ya je neman karatu da kuɗi can, aka siyar da shi. To ka gani, shaida ne ma akan ana sai da mutane kenan, ka gani. To Iraki aka Syria ko suka ce wannan yana zalunta su, aka ce ku yi haƙuri, mulki yake yi, zai gama, ai ba zai dawama ba. Yanzu komai yana tafiya daidai, shi kaɗai da yake zalunta mutane, ko ba ƙasa gaba ɗaya yake zalunta ba, ɗaiɗaiku ne wanda ake zalunta su, mai da al'amari ga Allah. Suka ce sam, ai Amurka ta ce ai zanga-zanga. Suka ɗauki zanga-zanga da tawaye. Yau gaba ɗaya makarantun ƙasa an rushe su, masallatan ƙasa an rushe su, an ƙone ƙur'anai, an ƙone maktabobi, an kashe mata da yara da ƙanana sama da miliyan, kuma yin sama da miliyan 2 ko 3 suna ƙasar waje, sun tarwatse, sun shiga ƙasashen da ba addini. Wani garin ba a sallah, wani ya rabu da matarsa, wani mata ta rabu da mijinta, masifu iri-iri gashi nan sun tarwatse, ƙasar ta tarwatse. Saboda kin bin wannan aƙida da Ahlus Sunna suka ce ku yi haƙuri, suka ce ai san ba yanzu ba zamanin haƙuri ba ne, zamanin tawaye ne da fito na fito. Kaga wannan aƙidar ba ƙaramin rufawa mutane asiri take ba. Aƙidar cewa kada a wa shugabanni tawaye, a ba su, kai je kai ta sallaka. Sai ranar da suka ce mu daina sallah, ba ku wanda zai, duk iskancin mutum ba zai ce a daina sallah ba. Dama duk abin nasu akan mulkin su ne, kad dai kai magana akan mulkin su, ka ba su su fantama, kai ka je kai ta sallah. In zaka kwana kana sallah, kana karatun Qur'ani, kana tajawidi, sai ma su baka gudunmuwa. Su mulkin su ne ba sa son ka taba, to ba musu mulkin su je su ta yi, tunda ba dawama za su yi ba, mulkin ma ba dawama zai ba. Amma an kace sai ka ture musu mulkin nan, suna da makamai, ba su da imani, ga makamai, ga kuɗi, ga goyon baya na Turai, to shi su ce a murƙushe kowa, a buge kowa. Dan abin da ka rasa din dan kankani da kake kuka a kai, sai a zo a rasa shi gaba ɗaya.
ولا القتال في الفتنة.
Ko ba ma ganin mutum ya ɗau makami ana fitina ya ce shi ma zai shiga yaƙi. Ha kawai ka ɗauki makami ka shiga fitina, to za ka kashe? Ƙatil ne wa maƙatul kawai.
ونسمع ونطيع لمن ولاه الله.
Nasma'u wa nuti'u, za mu ji, za mu saurara, za mu biyayya liman wallahu Allahu amrana, ga wanda Allah ya jibinta masa lamarinmu, fil ma'arufi.
ولا ننزع يدا من طاعة.
Ba za mu cire hannunmu daga biyayya ba. Lokacin da mutanen Madina suka yi wa Yazidu bin Mu'awiya tawaye, suka samu Abdullahi dan Umar, Suka ce mu mun fita daga jagorancin Yazidu saboda yana shan giya, yana kaza, yana kaza, suka ta faɗan laifuffuka a kansa. Suka ce saboda haka sun fita. Ya ce to ni dai na masa mubaya, ni kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mayaudari za a kafa masa tuta ranar alkiyama, so ni ba zan cire da'a ba. In ya ce in sha giya ba zan sha ba, duk abin da ya ce na yi na sabo ba zan ba, amma na riga na masa biyayya akan da'a, akan bin Allah da manzansa, kuma ana ba ku shawara kada ku yi. Suka ce sam. Ya tattara 'ya'yansa da matansa da iyalansa ya fita ya bar garin. Suka zo wajen abin nan dan Hassan, shi ma ya ƙi yadda. Suka yi ta neman mutane suka ƙi yadda, har suka nemi Muhammadu Hanafiya, shi ma ya ƙi yadda. Shikenan aka zo aka dinga, shine aka yi wannan mazabaha din, aka yanka a Madina. Aka zo aka turo wani gwamna ya zo ya kashe mutanen gaba ɗaya. Yi za ga sahabbai suke cewa fitina ba ta da daɗi, fitina ba ta da daɗi.
وأن الجهاد ماض منذ بعث الله
Shi jihadi yana nan, sai dai kala kala sa ne ke canzawa. Wata ran aljihadul mali ne, wata ran aljihadul siyasi, wata ran aljihadul ilmi, wata ran bil yad, wata ran bil sinan, wata ran bil lisan. Jihadi ba za a daina shi ba. Ko wannan karatun da muke jihadi ne, don ba wani ne ya ce mu zauna mu muka imani mu zauna mu, ko ba wanda yake ba mu albashi, ko ba wanda ya samu balle ya hana mu. Ka gani? Kuma in aka daina wannan addini mutuwa zai. In aka daina zauna a karantar da Qur'ani da hadisi da fiqh, addini mutuwa zai. Dan za a wayi gari wani ya zo bai ma san aya ba, sai ka karanta aya ce wannan me kuma ya jiji dan daɗi daɗi me wannan, saboda an daina karantawa. So karantawa ci gaba da raya addinin ne, ya zama akwai shi, kuma shi zai hana mutane su fita daga musulunci tunda ana karantar da su shi. Amma da zarar karatu ya daina, kawai kafirci za a koma. Amma yanzu mutum yana faɗa, wata musifar ta zo a tare ta da karatu, wani abin ya zo a tare shi da ilimi, wani abin ya zo a ki kaza, to shine abin zai ci gaba da sauraron addini.
إلى قيام الساعة.
Har zuwa tashin alkiyama.
مع أولي الأمر.
Tare da shugabanni Na shugabannin musulmi.
أئمة المسلمين. لا يبطله شيء.
Ba abin da zai bata shi.
والحج كذلك.
Haka nan haji yana nan, shi ma za a ci gaba da zuwa haji har zuwa ranar alkiyama.
ودفع الصدقات من السوائم.
Haka nan za a bayar da sadakoki daga abubuwan kiwo ila ulil amri, daga shugabannin musulmi, daga shugabannin musulmi za a ba su cewa ga zakkanmu nan, in kun cinye ku da Allah, in kun raba mutane shikenan.
ونتبع السنة والجماعة.
Za mu bi sunna kuma za mu bi jama'a, ba za mu rarraba kan al'umma ba.
نعم. ونجتنب
Shuzuza, za mu nisanci shuzuz, ka zama saniyar ware, shine shuzuz. Kai komai aka zo da shi kai sai ka ware kai kadai kai, shaz. Wal furqati, da kuma raba kan jama'a. Wal khilaf, kuma da kawo saɓani mara amfani. Akwai sabanin da bai da zaka ka kore shi, amma akwai sabanin da san rai ne.
وقال والناس مؤمنون في أحكامهم ومواريثهم.
Su biyun sun ce Mutane muminai ne a cikin hukunce-hukuncensu da kuma gadansu. Ba za a hana mutum gado a ce ai wani ina jin kafiri ne da aka ka a raba gadonsa, ko kuma ka yi masa sallah ko ka yi masa wanka. Kotu ce kadai take da ikon ta yanke mutum hukuncin ba za a yi masa sallah ba za a yi masa wanka ba. In ka ga mutum yana kafirci, kai shi kara kotun akwai ta musulunci. Yanzu kamar yadda aka kai Abdul Jabbar kara, to shine daidai. Duk wanda ya zo da wata aƙida da ba a santa ba, a buga shi a kotu, a kai wa alkali hujjoji, shi kuma yanke masa hukunci. To ko kashe shi aka yi, kotu ce ta kashe shi, ba wani ne ya kashe shi ba. In gwamnati ta kashe mutum ko ba abin da za a yi. Amma wani ne ya je haura gidansa ya kashe shi, to su ma mabiyansa sai su je su kashe wancan, sai wani ya kashe wannan, sai wani ya kashe wannan, shikenan sai fitina ta abu. Amma duk wanda ka ga zo da aƙidar da ka tabbata kana da hujja ta fita musulunci, je ka kotu ka shigar da ƙara, ka ce ina ƙarar wani ya zo da abin da ya saba musulunci. Shi kuma alƙali sai ya karɓa, ya rubuta, ya gayyato shi, ya zo ya kare kansa. In ya kasa kare kansa, yanzu hukuncin da alƙali ya masa kai ba ruwanka. Ko caye a kashe shi aka sake shi dai, kai dai ka kuɓuta, kuma shi ma alƙali ya kuɓuta, inda ba shi ne mai kashewa ba. Shi umarni zai bayar, na tabbatar wannan mutumin ya zo da aƙida da ta saba addinin musulunci, kuma na yi umarni da a kashe shi. So in ba a kashe shi ba kuma Allah zai tambayi wanda shi kuma ya kizartar da hukunci. Kai da kaji ka kai ƙara, amma ka koma gefe ka tara mabiyanka ka ce wane kafiri ne, wane fasiki ne, wane, to wannan son zuciya ne. Kotu ce kaɗai take iya mutum wannan hukunci.
ولا يدرى ما هم عند الله.
Ba san yaya me suke da shi a wajen Allah ba.
فمن قال إنه مؤمن حقا فهو مبتدع.
Wanda ya kalli kansa ya ce ni mumini ne da gaske, to kaga wannan ya zo da bid'a, ya aikata bid'a.
Tunda imani a ɓoye ke.
ومن قال هو مؤمن عند الله فهو من الكذاب.
Wanda kuma ya ce shi a wajen Allah mumini ne, kaga kenan kamar ya san tsakaninsa da Allah, ya san gaibu kenan. Amma an ka ce amantu billahi, shikenan, na yi imani da Allah, na yi imani da Allah da malakunsa da manzanninsa, wannan jin kanka ka jingina, inda gaske kake shikenan. Amma ka ce a wajen Allah, kun haɗu da Allah ne ya karɓe ka?
ومن قال إني مؤمن بالله.
Wanda ya ce na yi imani da Allah, to fa huwa musibun, wannan ya dace, don ya faɗi abin da ya jingina wa kansa ne, ni na yi imani da Allah. Amma ka ce mu ni mumini ne na gaske, gasken ai sai an je gaban Allah za a gane na gasken. To waye baka shaida kai na gasken ne? Kuma ba sai ka mutu akan gasken ba, sai an ka tashi akan gasken. Ai ba za ka gane na gasken ba ne sai an ce shiga aljanna. Wa man zuhu zai anin nar wa udkhila jannata faqad faz.
والمرجئة مبتدعة ضلال.
Murji'a yan bid'a ne batattu, su suke sassauta addini, su suka kwance addini. Su murji'a su suka ce imani ba shi da alaka da aiki kawai. To da ko baka yi aikin kuma kai mumini ne. In dai ka yarda da Allah, in dai ka yarda, su kawai yarda shi ne, na yarda da Allah, to magana ta kare.
والقدرية ضلال.
Wa man qala mumin, su kuma qaddariya su ne majusu hazihil umma, wanda suke cewa babu kaddara.
والقدرية ضلال. وأن الجهمية.
Su kuma jahamiya, wani masu kore sifofin Allah da siffanta Allah da halitta, kuffarun, su waɗannan dama an ce kafirai ne.
وأما الرافضة.
Su ko rafida shi'a rafadul islam, su suka yi watsi da musulunci, su rafida shi'a kenan.
والخوارج
Su kuma khawarij murraqun, su ne waɗanda suke fita daga addini, zafin kai. Shi yasa addinin nan namu sai dai ka roki Allah tabbatar da kai. In kai zafi da yawa sai ka faɗa khawarij, in kai sanyi da yawa sai ka faɗa murji'a. To su murji'a yan sanyi ne, a ci banza ne. Su kuma khawarij yan a caji, su suke yanka mutum da sunan Allah. Kana kabbara sai a sa gaban ka gabas, a yi bismillah, a yanka ga yadda ake yanka rago, kuma a kabbara Allahu akbar, addini ya ɗaukaka, an yanka limami. Sun taɓa shiga wani gari suka tara limaman garin suka ce waɗannan su ne fitina a garin nan, ba sa gaya mutane gaskiya, huɗu ba kawai suke ta juma'a suna cewa ji tsoron Allah, amma ba sa zagin shugabanni. Aka tara su aka yanka limaman tukunna. Suka ce kuma a je kotuna a kamo alƙalai, su kuma suna yin shari'a wata ta musulunci wata ba ta musulunci ba, to aka yanka alƙalai. Sun yi haka ne suka kashe malamai, kaga ba mai ƙalubalanta su, daga su sai jahilai, shikenan.
ومن زعم أن القرآن مخلوق فهو كافر.
Wanda ya raya kuma ya ɗauka kuma ya faɗa kuma ya rubuta kuma ya ƙudire cewa ƙur'ani ba maganar Allah ba ne, ba sifar Allah ba ne, halitta ne da ya halicci ɓera da doki da kaza, haka ya halicci ƙur'ani, to wannan mutumin kafiri ne.
كفرا ينكل عن الملة.
Irin kafircin da ke fitar da mutum daga musulunci.
ومن شك في كفره ممن
Wanda ma yake shakka akan kafircinsa,
يفهم فهو كافر.
in dai yana da fahimta, to shi ma kafiri ne, sai a kai shi kotu, alkali yanke masa hukunci.
وقال أبو محمد: وسمعت أبي يقول:
Na ji babana yana cewa, ji shi ɗansa ɗin.
وعلامة أهل البدع الوقيعة
Ƙi'atu fi ahli, wato alama ɗan bid'a shine cin mutuncin malaman hadisi. Duk mutumin da kaga shi ba shi da wani amfani sai dai cin mutunci da zagi da ɓatanci ga malaman sunna, to wannan alama ce ta ɗan bid'a ne.
وعلامة الزنادقة
Su kuma alamar zindiƙai
تسمية أهل السنة
hashawiyya, su suke kira Ahlus sunna hashawiyya, cikon gari. Cewa su ba su da ƙwaƙwalwa, ba sa bincike, dai komai su ce sun yi imani.
يريدون إبطال الآثار.
Ai suna son su ruguje hadisai ne.
نعم. وعلامة الجهمية تسمية أهل السنة مشبهة.
Su ko alamatu jahmiya su suke kira Ahlus sunna mushabbiha, wato mushabbiha su ne masu kamanta Allah da wani, su kuma sharrin da suke Ahlus sunna kenan.
وعلامة القدرية تسمية أهل السنة مجبرة.
Su ko qadariya su suke kira Ahlus sunna mujbira, wato masu kamar wato cewa su kadariya suna ga wai ai mutum shi yake yin aikinsa. To kai da kace Allah ke, sai su ce to akai ijibarin ka, akai tilasta ka, akai kake yin abu.
وعلامة المرجئة تسميتهم أهل السنة مخالفة ونقصانية.
Alamar murji'a kuma su kuma murji'a su suke kiran Ahlus sunna cewa masu sabawa ko masu tauyewa, wa saboda mun ce imani yazidu wayan kusu, to sai su ce wai to mu ne tauyayyin, su a gurin su imani baya tauyewa.
Kai da kace ya tauye, to kai da tauyayi. Su a gurin su kamil ne, imanin ka ɗaya da Jibrilu.
وعلامة الرافضة تسمية أهل السنة.
Su kuma Rafida an za su yi mana shari sai su ce mu maƙiyan Ahlul Baiti ne. Da ka faɗi darajar Sayyidina Ali yadda take a shari'a, baka wuce gona da iri ba, sai su ce baya son Sayyidina Ali. Su kuma sharrin da suke wa Ahlus Sunna kenan.
ولا يلحق أهل السنة إلا اسم واحد.
Su Ahlus Sunna ba abin da yake bin su sai suna ɗaya tak.
ويستحيل أن تجمعهم هذه الأسماء.
Yace ba zai yiwu a ce waɗannan sunayen din Ahlus Sunna ba ne.
قال أبو محمد: وسمعت أبي وأبا زرعة
Yace naji Abu Hatim da Abu Zur'atar Razi ya amurani bi hijrani ahli zayyi wal bida'i. Naji suna umarni mutum ya ƙauracewa karkatattu kuma 'yan bida'a.
ويغلظان
Kuma suna tsanantawa fi zalika a shaddar tagalizi.
وينكران وضع الكتب
Bin ra'ayi bi gair athari, kuma suna kin mutum ya zo ya rubuta littafi ba aya ba hadisi, ra'ayinsa kawai ke zubowa a ciki.
وينهيان عن مجالسة أهل الكلام.
Kuma sun hana zama da masu ilimin falsafa.
نعم. في
Wa nazari fi kutubul mutakallimina, da kuma bincike a duba a cikin littattafansu.
ويقولان: لا يفلح صاحب كلام أبدا.
Wanda ya dogara da ilimin falsafa wajen sanin Allah, to ba zai rabauta ba har abada, don ba ta nan ake sanin Allah ba.
قال أبو محمد بن أبي حاتم:
Wa bihi aqulu, wannan shine aqida ta nima.
وقال أبو علي بن
Hubayshin al-Muqri: wa bihi aqulu. قال شيخنا ابن المظفر: وبه أقول. وقال شيخنا عن المصنف: وبه أقول. ونحن به نقول. وفقنا الله كل مؤمن لما يحب ويرضى من القول والعمل. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. To wannan shine abin nan na farko. Na.